Yanzu ki ɗauki abin da kike so ki je ki ci da daɗi, gobe sai mu ƙara siyo wani ko?
To.
Indo na.
To yanzu zan ɗauki wannan sai in je in siya me masu balangu da shi.
Wannan ya yi miki kaɗan, Indo na, ga 200 ki ƙara. Har yanzu duk garin nan ba wanda zai yi kai mu jin daɗi.
Muka tara kuɗin nan muka gama.
Haure.
A'a. To, wata sabuwa in ji ‘yan caca. Shakundum, kai shakundum. Na gajiya kana ta faɗa, kana ta faɗa, yau kuma na ganka kana ta fara'a ga ƙirga kuɗi kake.
Na zuwa tukun mama. Kin ga ke ma go 30 sai kuli kuli. Wannan kuma na Indo na ce. Kin san me ya faru? Indo ce ta kawo mana wata dabara. Ba jiya, shekaran jiya na fita da rake an ƙi siya ba? Shine Indo ta ce mu je mu kasa, da na ɗauko danƙo muka tsaya. Idan mutum ya zo wucewa na taɓe na ɗalla masa, sai ya ce haban na 50.
Subhanallah. Wannan kamar fashi da makami ne, wannan ai karfa karfa kuke wa mutane ka shakundum.
Ina ruwanki mama, idan na baki kuɗi in za ki ci kawai ki ci, in ba za ki ci ba ki ban kayana. Wallahi gobe ma ba da dutse irin wannan zami ba. Zuwa zami da Indo mu ɗebo ƙananan dutsen wuta. Idan na samu mutum ba na 50 gobe, ba na 50 na daga 100, 200 kuma wallahi gida gida za mu dinga bi sai kowa ya siya. In baka siya ba harbi uku mata uku baba.
Kakka kuma ɗauko magana shakundum.
Ke dai ki bar zancen kawai. Kawai in ba za ki ci ba ki ban kuɗi na.
A'a shakundum, gani ne ita da yawa ka bata, kaga abin da ka ban sha kuma ga su.
Ma ita fa Indo ta daban ce.
Haba ɗan albarka.
Amma ga hansin ki ƙara.
Allah ya maka albarka ɗan maman, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya shirya mana.
Yau Mama, haka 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 ake yi.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara lafiya.
Baya salamun.
Wato ni fa abin ya fara bani mamaki. Na fara sauke wa gwamnati laifinta gaskiya.
Allah ya taimake ka.
A ce ana satar mutane?
Allah ya
Eh? Abu wai abin mamaki ma a tafi har barikin sojoji.
Allah ya taimake.
A kai musu hari, sannan kuma a ɗauke hafsin sojoji. Ita gwamnati a ganin ta cewa bai fi duk shekara shekara ake ɗauke mana mutane ba. To kaga wannan yana nuna in dai ma'aikatan tsaro ba su iya ba wa kansu tsaro ba, to kaka mu kuma ya ku bayi.
Gaskiya.
Sabida haka gaskiya ya kamata mu tattara mu tafi yajin aiki.
Yayi, yayi.
Idan muka tafi yajin aiki shine zai nuna cewa gwamnati za ta ga mun tafi yajin aiki, za ta lura ta ga me yake damun mu.
Gaskiya ne ranke. Allah ya ƙara ma lafiya.
A rana sai a kashe mana mutane sun kai 50, a ɗauke mana sun kai 50.
Gaskiya.
To saboda haka shine yasa nake kiran gwamnati da ta gyara mana wannan al'amari. In aka ce mun tattara mun tafi yajin aiki, to shine za ta kalli fa, eh, wannan Allah ga fa al'amarin da yake damun su.
Gaskiya ne.
Sai ta zo ta gyara mana shi.
Sai yadda ka ce.
Sai yadda ka ce. Aikin banza malam. Banda shiriri ta yaro. Eh? Kana zaɓa wa yaro abin da ya dace amma ba shi ba ne tunaninsa. Na taɓa ganin wannan shashanci haka malam. Wai tana ina ne ke kuma ɗaya? Ya halaccin me ya faru yarinyar nan mana? Ka rasa wanda take so kaf garin nan sai wannan yaro shakundum.
To ke munafuka kina ina? Fito. Fito nan.
Kaf garin nan, duk mazan garin nan. Ya buge ki sha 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 kawai. Zo zauna nan. Duk mazan da suke garin nan ki rasa wanda zaki kawo min sai wannan yaro. Yaron da ya jage mun mai gari ya cire rawaninsa. So kike a kore ni daga garin?
Alƙur'ani baba ni hehe a kundin.
In na kunduma miki takalmin nan, in ƙara jikin ambaci sunansa. Wani irin haƙuri, to in aka kore mu daga garin fa. Rawanin mai gari fa ya cire fa. To in ƙara ji, kallon sangakin ƙara yi. Na kuma gaya miki daga yau ba ke ba shi. Kin yi sa'a ma sunan ƙanwata ta yi na kwanda ma miki takalmin nan. Kuma bai kamata mu an tsaya iya nan ba. Sai na je na samu mahaifinsa. In sanar da shi. Ai ya san ni. Ni ma zan nuna mai ni ma ɗan zamanin ne. Bari ma in tashi in tafi.
To sai ka dawo malam.
In kwanda ma miki takalmin nan.
Ni alƙur'anin sai ya kundin. Ko ma za a kore ku a kore ku ɗin, ni dai in dai zan samu ya kundin ya dai in zauna nan. A kahe ni ɗin. Amma alƙur'an ya na aure ya kundin.
Tashi ke ma mu tafi, tashi mu je. Take za mu tafi, mu je. Aikin banza aikin mu. Mu je na ce. Shige mu je na ce. Mu je na ce, mu je.
Masha Allah.
Mu je na ce. Tsaya nan, tsaya. Wajen ka muka zo.
To me ya faru?
Ƙara ɗanka na kawo maka.
To me kuma ya faru?
Idan mai gari ya san ɗanka yana son ‘yata, za ka jawo min magana. Ka yi masa magana, ba shi ba ‘yata.
Ke, Shakundum ɗin ne ya ce yana son ki?
Shi ne.
Ni ba ya ce yana so na ba, ni ce nake son yi.
To kaji, ka zo kana neman ka ci zarafina saboda ku ne garin nan, kuna gindin mai gari. To kaji, ‘yarka ya kamata ka yi wa faɗa, tunda ita ta ce tana son sa, ba shi ya ce yana son ta ba.
Shige mu tafi na ce.
Ga Allah ya sauƙe. Wato idan dai rayu an ce in su kuwa ta ƙika kunkuru ma sai ya tsere wa dokinka, ko kuma in an ƙika in ka faɗa ruwa a ce ka tada ƙura. To yanzu dai gashi Allah ya fitar da ni. Ita ce ta ce tana son sa, Ba shi ne ka lalle komai rashin gaskiya ka da fitina ka wani kuma wani lokacin sai an ga kafi gaskiya. Allah mun gode maka.
A sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Ga Malam Inusa ya zo, gaya mana ƙorafinka, me ke tafi da kai, ka baya mana komai, ka gaya mana. Ga Malam Inusa ya zo, ka fayyace mana komai.
Allah ya taimake ka. Dalilin da yasa na kawo ƙarar bawan Allah nan, ɗansa Shakundum ya dami ‘'yar wajena. Yarinya ta ƙi kowa a garin nan sai ɗansa. Abinci ta ƙi ci, daidai da ruwa ta ƙi sha. Saboda haka na zo ce bari wannan magana sai na kawo ta fada. Kowa ya san abin da ɗansa ya zo yi a fadan nan. Kada a zo a ce na ci amanar fada. Shi yasa na ce to sai na kawo wannan magana. Babu ɗansa babu ‘'yata. Ba maganar aure, ƙarshe ma ‘'yata tawa ce. To na ba wa ‘'yar sarkin ruwa. Na ba shi sadaka sabida Allah.
Na ji daɗi, ina godiya sosai.
Sadaka saboda
Na gode, Ubangiji Allah ƙara arziki. Na gode. Na gode. Ranka daɗe, amun godiya. Ta yani godiya, ranka daɗe.
Ka ba sarkin noma
Na ba shi, Allah ya taimaki mai gari.
To wannan za mu shaida.
Eh.
Saboda haka za mu je, da yake mu ka san al'adarmu.
Gaskiya ne.
Al'adarmu ita ce san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu je a yi sauka Alkur'ani. Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan aure. Yawwa.
To yanzu ranka ya daɗe.
Eh.
A wannan maganar menene nawa kuma aka gayyato ni?
Menene naka, Malam Inusa? A tabbatar cewa ga ka ga mu manyan gari mu tabbatar da cewa eh, ga magana an yi ta a gaban kowa. Kar daga baya da ya dinga fita ana cewa ba a yi magana da wani ba. Ko kuma ya ce ni ba a gaba na aka yi ba.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Ai kaga ko bature in zai yi abu na tarin jama'a, kar daga baya zo ya haifar da wata babban matsala.
Gaskiya ne.
Yakan ɗauko biro takarda ya rubuta, shi shine shaidarsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne Allah.
To mu kuma ka san al'ada ce muka ɗauko tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara ma lafiya.
Muka ɗauko ta muka kafa, kuma za mu ci gaba ɗorawa.
Gaskiya ne.
Cewa ka ba wa sarkin ruwa yarinyarka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Saboda haka za a je a yi sauka, mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya ba su zara'a ta gari.
Amin.
Yawa, saboda haka kai sarkin noma, ina taya ka murna.
Godiya yake.
Allah ya sanya albarka.
Godiya yake.
Godiya yake.
Yawa. Sarkin shela, sarkin shela. Ya garin? Yanzu yanzu nan na dawo daga tafiya. Ka san daman na gaya maka za mu yi tafiyan nan. Yanzu yanzu nan dawowa ta kenan sai na ji ana maka min sallama, na ce ah, to ina fita kuma na ga kai ne. Lafiya kuwa?
Wallahi wani abu ne ya faru a cikin garin nan, Allah ya taimake ka. Kamar fashi aka yi yau da kai wanda ai fashi, Allah ya taimake ka, yau da abin da aka yi yau. Kuma na san hakan ya faru ne duk dan baka nan.
A garin na? Me ya faru?
Allah ya taimake ka, daman jiya ka ce mana baka nan, za ka je taro na gargajiya. Shakundum da Indo suka tare hanya, Allah ya taimake ka. Duk wanda ya zo giftawa baya duba ko tsoho ko yaro, Allah ya taimake ka. Duk wanda ya zo siya siya ko kuma ya ɗana ma danko, Allah ya taimake ka. Ko ni da na zo wucewa, Allah ya ƙara ma yawan rai. Sai ni fa da kaina na ce bai ba fada ne ni ya riga ya sani, Allah ya taimake ka. Nake yace to ko kai ne, Allah ya taimake ka. Ko kai ne sai ka sai, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ni abin da ɓata min rai ma, Allah ya taimake ka. Wannan yaron dan gidan Malam Idi aka ba shi 200, Allah ya taimake ka, ya je ya siyo musu garin kwaki wanda za su dan ci da rana, amma Allah ya taimake haka sai da ya karɓi wannan kuɗin, Allah ya taimake ka.
Kuma dai? Duk da haka?
Ya bashi rake, Allah ya taimake ka. Idan bai siya ba, sai ce me ya siya fasa me kai, Allah ya taimake ka. Kaga dole sai Allah ya taimake ka.
Shat ta bature. Tunda an yi haka, daman wancan lokacin na so in ɗau babban mataki, in ɗau babban hukunci a kansa tsatsaura. To sai Malam Inusa babansa kuma ya zo ya shiga lamarin, saboda ya ce min ya sama masa sana'a. Ka san akwai lokacin da daddare wancan lokacin shi da indan ya wannan yarinyar Ido suka ja min gemu. To tun a nan na so in ɗau babban mataki, in ɗau babban hukunci a lokacin nan. To sai kuma ya zo ya shiga lamarin shi Malam Inusa yake ga min cewa ai gashi gashi ya samar mata sana'a, ya samar masa sana'a. Sai nake cewa to a lokacin na ɗaga masa ƙafa, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. To amma ashe ba sana'ar ma ya samar masa ba, irin wannan ce kawai da ya juya da ita, yanzu gashi ya zo yana cin uban mutanen gari. Tunda an yi haka, Sarkin Shela, na san ka da irin wannan aikin. Gobe da gari ya waye, da Allah da Annabi ka ƙarasa ka garzaya ka bi lungu da saƙo ko ina na garin nan, ka sanar cewa ina neman kowa da kowa a garin nan, ina neman kowa da kowa a garin nan ya zo ya faɗi wani irin hukunci ya yanke, wani irin hukunci yake so a yanke wa Shakundum. Don haka gobe da Allah da Annabi, gobe da safe ka tashi ka fara min wannan aikin.
Allah ya taimake ka. In Allah ya da gobe da sassafe, Allah ya taimake ka, zan zage duka faɗin garin nan. Allah ya taimake ka. Zan ga saƙo da lungu, Allah da asusuba zan fito, zan gaya kowa a cikin garin nan. Allah ya taimake ka.
Gaskiya ne, ai ni na san ka da irin wannan aikin, Sarkin Shela. Eh, ka amana ko ɗan iskan yaro.
Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, kowa ya hallara a fada, za a yanke wa Shakundum hukuncinsa, kowa ya tadani hukuncin da za a yanke wa Shakundum. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, kowa ya hallara a fada, za a yanke wa Shakundum hukuncinsa.
A ina kake sauri haka zaka je kai kuwa?
Aboki, ba dole ne sauri ba, baka da labarin abin da zai faru a fada ne? Mai gari ya ba da cigiyar kowa ya halatta a fada saboda ganin hukuncin da za a yanke wa Shakundum. Wani abun daɗin ma, wai mu ba za mu ba da irin hukuncin da za a yanke masa.
Ƙwarai kam, tabbas, to ni ma can ne wallahi. Amma to kai, wani irin hukunci kake ganin za ka tanada wanda za ka bayar da shawara?
Eh, a kashe shi kawai.
Hakan yayi, ni kaina da zan samu dama raɗa in samu damar ganin kunnen mai gari da na raɗa mai cewa
a kore shi. To ai duk inda zai je zame musu annoba zai gara a kashe shi ɗin ai.
Kuma haka ne fa. Kuma haka ne, kawai a kashe shi ɗin ma yafi.
To ya za a yi?
To yanzu dai mu je ka raka nan canja takalmin nan kawai mu wuce.
Mu tafi.
To tafi.
Je mu je. Mu je mana, na ce miki kina tafiya wa ne ba, mai gari yana neman ki. Ba kya ji na ne?
To wai ni me zan yi ne wai?
Zan sa matan fada su ɗaukan min ke fa.
To ni da Shakundum ɗin me dami a can ɗin?
Mu je za ki gani me za a yi muku a fada ke da Shakundum ɗin. Zan sa miki duka fa, ba ki tafi fada ba ke? Ana kiran ki a fada kina tsaya wa mutane.
Ka saita kibiya.
Allah ya taimake ka. Ga Indo.
Tafi da ita can, ka je ku dakatar min ita a can. Tafi da ita can, ku dakatar min ita a can.
Yana.
Indo, in da bai ka kula da gaban ka, Allah ya taimake ka.
Dakatar min da shi a nan shi ma. Dakatar min da shi.
Zauna. Zauna nan. Allah ya taimake ka.
Indo, ba su yi miki komai ba dai ko?
A'a, wai cewa suka yi wai in zauna a nan.
Bari mu ga me suke nufi.
Ba dai kana so na ba?
So, sai ma Indo.
Kana dai son na ko?
Ina son ki, Indo.
Zago min mai gari to.
Eh?
Bari mutane su ƙara haɗuwa tukunna, kowa ya faɗi hukuncin da ya dace daidai da shi a yankin mu.
Indo, kina ganin masifar da muke ciki yanzu sai kuma in zage shi?
To ba shi ya ce in taho daga can ba, kuma ya ce in zauna a nan ba.
Kai, kar ki kuka, Indo. Shikenan, yi haƙuri. Zan ci ƙyale shi.
Inda za a yi kawai.
Me gari?
Na'am, Shakundum.
Na kun dumawa wa uwarka.
A a a a, haba sarkin baka.
Da ka banni na harbe shi, ka ci buhun ubanka dan ubanka.
Ku rabu da a'a kai, ku rabu da shi.
Kinga abin.
Me kuke ci na baka na zuba?
A'udhu billahi.
Rabu da shi.
Gyara kin.
Allah ya taimake ka.
Allah ya huci zuciyarka.
Shakundum, ka iya bakinka.
Allah ya huci zuciyarka.
Tashi mu.
Gyara kin.
Mu je ko?
Na ya yi ko mai ta fanjama fanjam.
To ba su ya shafe su ba.
Tafi mun da su.
Ku tashi mu tashi.
Kai.
Tashi. Ku tashi.
Kai.
Tashi mu.
Kakka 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 ka taba mun.
Mu je aka.
Je mu je.
Mu je.
Je mu je.
Jama'a, assalamu alaikum.
Allah ƙara ma lafiya.
To, na tara ku ne a nan ba don komai ba, kamar yadda kuka sani, ba zan ɗaga ƙafa ba, ba zan ƙyale ba.
Kware ma kuwa.
Yau wannan yaro Shakundum ya zage ni, kuna gani, kuna ji, kuna gani.
Wannan haka
Sabida haka ba zan ɗaga ƙafa ba, ba zan ƙyale ba. Yau shine isa na ce a yi mun shela, a kira mun jama'ar gari domin su yanke hukunci, wanne irin hukunci ne ya dace da wannan yaron Shakundum.
A kashe shi!
Yara, me kuke so a yi mai? Na sarkin baka.
Yalla bai, gani.
Sai taka fara aikin.
An gama.
A tsire. Dan haka sarkin baka.
Na, yalla bai.
Sai taka fara Allah. Allah. Sai na harbe shi.
Kai shi ne.
Waye wancan kuma?
Dan waye wannan? Na yanke hukunci ya zo ya datse mun hukunci.